Na yi tattaki zuwa gidan yarin Sadanya, inda iyalan Assad suka maida sansanin azabtarwa. Na leƙa wannan wuri tare da Hadi Harun, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya, kuma ɗan ƙungiyar fursunoni da aka ɗaure domin ɓatar da su a gidan yarin na Sadanya, wurin da ke zaman lahira kusa ga duk wanda ya bakunce shi.
هون كان سيارة اللحمة. هي أول مرحلة تعذيب للسجناء هون بتكون.
Motar da ta ɗauko mutane ta nan take shigowa, kuma nan ne matakin farko na azabtar da fursunoni da zarar sun shigo. Akan ɗauki aƙalla sa'a 1 ko sa'a 2 a wannan wuri. Da rana ana kulle kowane fursuna shi kaɗai zaune a cikin banɗaki. Da dare kuwa za mu fita waje mu kuma yi barci a kan ƙasa. Babu wani takamaiman lokaci da aka tsaida da fursunoni za su shafe zaune a ƙananan ɗakunan ƙunci da ake garkama da su. Daga nan kuma bayan shafe mako guda zuwa wata ɗaya sai a mayar da fursunoni zuwa magarkamu masu ɗauke da mutane da dama.
ما في فترة معينة إنه.
Gidan yarin Sadanya ya yi ƙaurin suna wajen zama inda aka mayar da ran ɗan adam ba a bakin komai ba.
Wannan sauti shine mafi ban tsoro a Sidanya. Idan fursunoni suka ji wannan sauti, to fa dole kowa ya kwanta rubda ciki, ana jiran irin kalar azabtarwar da za a sha. Jami'in ganduroba zai tsaya daga waje, ya baiwa fursuna umarnin miƙa hannayensa a takure. Wannan magarƙama za ta iya ɗaukar mutanen da yawansu ya kai 25 zuwa 50. Da zarar fursuna ya bar wannan ɗaki, to ban ɗaki zai tafi. Haka tsarin yake a wannan gidan yari na Sidanya. Haramun ne ka aikata abin da ya saɓa wa haka. Baki ɗayan fursunoni na tsoron ranar ban ɗaki. Sau biyu ake bayar da abinci a ranar, wata rana a bayar da duka biyun a lokaci guda, wata rana kuma a bayar a lokuta mabambanta. Duk lokacin da aka shigo da abinci, to fa dole mu sha azaba. A kowane lokaci akwai ɗan sanda tsaye kusa da kowane fursuna domin hana shi magana da 'yan uwansa. An haramta mana tambayar labarin waninmu ta hanyar furta sunansa, sai dai kawai ta hanyar suna gama gari. Misali, yaya ƙanwata. Kafin barin wajen, akasarin mutane sun ji cewa an azabtar da 'ya'yansu.
Ana tsanantawa fursunoni azaba a Sadanya ta hanyar lakaɗa musu duka da sauran nau'ikan azabtarwa gami da firgita su da mutuwa. Wannan wuri ba wai kawai sansanin azaba ba ne, wuri ne da ake amfani da shi wajen zartar da hukuncin kisa.
A duk lokacin da zaman tankiya ta tsananta tsakanin gwamnati da 'yan adawa, ga misali lokutan zanga-zanga ko kuma faɗa da 'yan tawaye, to fa lamarin a kanmu yake ƙarewa ta hanyar tsananta azabtarwar da ake mana. Babban dalilin da ke jawo salwantar rayuka a nan shine tsara kisan mutane da gangan a kowace rana. Jami'in da ke kula da wani ɓangare a wannan gidan yari tare da askarawansa kan tsaya a bakin magarƙamar fursunoni ya furta cewa yana buƙatar gawa 10 cikin wannan rana daga wannan wuri. Da zarar an yi haka, askarawan za su kutsa ciki su yi ta laftar fursunoni har sai sun samu gawarwaki 10. Sauran dalilan da ke sanya salwantar rayuka kuwa sun haɗa da hana abinci da magunguna da kuma hana samun kulawar jami'an kiwon lafiya, lamarin da zai sanya jiki gajiya ya kuma gaza duk wata juriya.
Ƙungiyar waɗanda aka azabtar a nan sun gano wasu kwantenoni cike da garin gishiri inda ake ajiye gawarwaki kafin a fitar da su.
Ana kai gawar duk wanda ya mutu a gidan yari na Sidanya zuwa asibitin soji ne na Tishrin. Daga nan kuma sai a tattara gawawwakin a binne su a makamakan kaburruka da ke birnin Damascus da kewaye.
Zai yi wahala mu iya gano dukkanin inda gawarwakin suke, yawansu zai iya kaiwa 100,000 zuwa 300,000.
RFI.